Wallahi Kabiru, nan da wani lokaci kaɗan ina so in gaya maka, Kwankwaso sai ya rasa jam'iyya. Kwankwaso sai ka ce ina jam'iyyar ka, ya ce ba ni da jam'iyya, kawai siyasa nake yi. Ba zai samu jam'iyyar ba, jam'iyyar ma ba za a bar shi da ita ba. Abinda kotunan nan suka zo suna yi, idan Kwankwaso yana neman abu, ya fi hankali, ya fi haƙuri, ya fi kirki, ya fi dagiya, ya fi juriya, ya fi tsayawa akan abin. Amma in ya samu kuma sai ya zama wani iri, sai ya rufe idonsa, sai ya kau da kansa, sai ya ɓata fuskarsa, sai ya turɓine, sai ya kumbura fuskarsa, sai kuma kau da kansa, sai ya watsi da kowa. Wannan ta sa su ma suka yi watsi da shi. Me laifin su? Ka zo ka raba local gama 44, ba wannan ka bai kansula, ba wannan ka bai ciyaman, ba wannan ka bai supervisor, ba wannan ka bai advisor. Garin ku ne kai kadai, kai ne mai garin, naka ne. Idan yaro ya zance a gargajiyar da can, sai a ce to wannan yaron da yi magana yana da gaskiya. Kafin yaro ne aka waye gari kwarto ya zo gidansu.
To.
Da iji mai gida ya shigo, sai shiga ƙarƙashin gado. Da uwa ta zo ta raba tuwo, sai ta yaro aka bashi nasa, aka bai kowa nasa.
Na'am.
Yaro ya dubi tuwo ya ce kaga tuwon baba yana tiriri.
To.
Yace kaga na umma ma yana tiriri. Ni ma gashi nawa yana tiriri. To kai na ƙarƙashin gado naka yana tiriri. Ka gane?
To.
Sai uba ya ce waye a ƙarƙashin gado? Sai ya ce ai da wani a ƙarƙashin gado. Na ƙarƙashin gado da ya ji aka sai da kofin da ya hau tsuno ya fita guji.
Honorable Garba Kore ya ce ko dai Abba ya watsi da kama karya ya tsaya da kafarsa, ko kowa ya watse ya bar shi, tun daga misali an gani a ƙasa inda Kawu Sumaila da Madaki haɗi da Rurum duk sun ja layi sun bar Kwankwasiya sun koma tsarin NNPP mai kayan daɗi. Abin da ya gaya masa wannan maso mun taɓa ne gara abuta in zai gane ya gane, ko a tarwatsa a bar shi a nan.
Kabiru, kana lafiya? Ya kwarami ya Kabiru? Wani abin al'amari wato kullum ta Allah aka raina zancen yaro kuma aka tada zancen yaro.
Na'am.
Idan yaro ya zance a gargajiyar da can, sai a ce to wannan yaron da yi magana yana da gaskiya. Kafin yaro ne aka waye gari kwarto ya zo gidansu.
To.
Da iji mai gida ya shigo, sai shiga ƙarƙashin gado. Da uwa ta zo ta raba tuwo, sai ta yaro aka bashi nasa, aka bai kowa nasa.
Na'am.
Yaro ya dubi tuwo ya ce kaga tuwon baba yana tiriri.
To.
Yace kaga na umma ma yana tiriri. Ni ma gashi nawa yana tiriri. To kai na ƙarƙashin gado naka yana tiriri. Ka gane?
To.
Sai uba ya ce waye a ƙarƙashin gado? Sai ya ce ai da wani a ƙarƙashin gado. Na ƙarƙashin gado da ya ji aka sai da kofin da ya hau tsuno ya fita guji. Abin da ya sa na baka wannan tarihin.
Na'am.
Mu yara ne.
Na'am.
Idan muka gaya wa shugabannin nan namu su bari, gani suke kaman zancen banza ne. Yanzu abin da ya faru jiya, Ali Madakin Gini ya yi magana. Ya fito ya gaya duniya cewa ya daina Kwankwasiya ko? A Kabiru Alasarare shi ma ya fito ya gaya duniya cewa Kwankwaso ba dan kishin jihar Kano ba ne. Kana jin wannan, Kabiru?
Ina jin ka.
Kawu Sumaila shi ma ya fito ya gaya duniya cewa abin da suka yi yana goyon bayan su. Kana jin bayanin nan ai?
Ina jin ka.
To yanzu su zo ba ake jira da sauransu ko a cikin siyasa ko? To wannan ƙungiya ta Tanka Galadanci ita ce tsaya da kafa ka ko?
Haka ka daɗe kana faɗi.
To ga wata sanarwa ma wai Baffa Bichi shi ma ba dan Kwankwasiya ba ne. Amma daga yan Kwankwasiya su suke wannan furci. To da sannu da sannu da sannu zancen Garba Kore zai zo a gurin Kwankwaso. Na gaya masa, na gaya muku, na gaya mana, na gaya wa Kano, na gaya shugabanninmu. Haɗin kai ya fi haɗa duniya.
Gaskiya.
Duk wannan abin Kwankwaso yana nufin Abba ba ruwansa. Duk wannan abin da yake faruwa. Duk wannan abin da yake faruwa a gurin Kwankwaso, Abba gida gida ba ruwansa. Idan ka ga babba ana abu bai hana ba bai sa ba, to wannan al'amarin daga gurin sa yake. Idan ana siyasa ana faɗar a gyara a gyara, mutane suna ganin cewa a gyara ɗin nan wani wayo ne na ka zo ka samu wani abu ko kana son ka samu wani abu. To su suke da tunaninsu can nasu na jahilcinsu. Amma wallahi jihar Kano haka za mu yi ta ci baya, haka za mu yi ta koma baya, mutukar waɗannan mutanen ba su daidaita tsakaninsu. Wallahi mu 'yan Kano mun gama yin asara a siyasa. A dai siyasa ba wani abu, Kabiru, wallahi kullum sai mun yi asara.
Ga yau jaridar Daily Naija ma ta buga cewa Kwankwaso ya kira Abba a waya amma ya daina ɗaga masa.
To ai ba zai a ce wannan abin yana faruwa, ko da mutum da kiki ne a ce yana faruwa. Matsayi irin na gwamna ko shugaba, matsayi irin na shugaba a jihar Kano, gwamna mai ci, wannan abin yana faruwa, wai dan Kwankwasiya ya ce ba ruwan gwamna, wai dan Kwankwasiya ya ce wannan abin da yake faruwa, an kori Baffa Bichi bai kori ba, an kori Dugwal bai kori ba, kuma shi ne yaɗa labarai ana zargin shi ma a kore shi bai kori ba. Waɗannan mutanen duk jam'iyya ta fito ta ba da sanarwa guda biyu daga ciki cewa ta kore su, ko bata faɗa ba ne. Amma wai shugabannin nan saboda ido ya rufe ba su san ma abin da ya kamata su duba ba. Na yi kira ga mutanen nan so 100 ya fi so 1000 ya fi so miliyan, kai shaida ne Kabiru, cewa a bar Kano ta zauna lafiya. To za na za mu ƙirga riba siyasa. To ta yaya wannan zaɓen ƙananan hukumomin zai tsira? Ta yaya wannan zaɓen ƙananan hukumomin zai kai labari?
Ta yaya wannan zaɓen ƙananan hukumomin zai tsira da mutunci? Su shugabanni a dinga yaudarar na ƙasa, ku zo ku dinga yin abin da babu shi, ku lalata abu kuma ku ce wannan abin ya tabbata. Bayan kun lalata tunanin masoyanku, kun lalata tunanin mabiyanku, kun raba kawunan masu ƙaunar ku, kun raba kawunan 'yan jam'iyyar ku. Wallahi Kabiru, nan da wani lokaci kaɗan ina so in gaya maka, Kwankwaso sai ya rasa jam'iyya. Kwankwaso sai ka ce ina jam'iyyar ka, ya ce ba ni da jam'iyya, kawai siyasa nake yi. Ba zai samu jam'iyyar ba. Jam'iyyar ma ba za a bashi da ita ba. Abinda kotunan nan suka zo suna yi, kun kwanta kawai yan Kwankwasiya kuna bacci, kun ce wai Ganduje ba komai, wai yan siyasa ba komai. Na gaya muku ku bari, na gaya muku ku bari, na gaya muku ku bari, kun ki ku bari. To a buga a gani, a je karatun, ai gahe na fitowa. Ai fasara ta fara bayyana ko bata fara bayyana ba, Kabiru?
Amma abin na fa bada mamaki, tsaya da kafan nan fa ana ganin a ƙarshe idan ya tsaya ba za ta yi mai kyawu ba.
To saboda mai ba za ta yi mai kyau ba? Bayan zai samu tarayya, zai fa rasa wani mutum ne ya samu wani mutum, zai rasa wani shugaba ne ya samu wasu shugabanni. Yanzu ka san ta ina ake kulla wannan abubuwan? Ka san irin kiran da ake masa a tarayya? Ka san yadda ake kaunarsa a tarayya? Ka san yadda ake so ya shigo tafiyar a tarayya? Ka san yadda manyan Najeriya suke ƙaunar Abban? Me yasa ma suka bar wa Abba kujerar tasa? Ai ba tasa bace. Ai a tunanin da aka yi a kotu an gama komai, amma suka bar ma kujera. Duk da abu ne na Najeriya wannan, na faɗa na kuma faɗa a gidajen rediyo, amma dai ka sani cewa Abba yana da amfani a gun Tinubu, Kwankwaso yana da amfani a gun Tinubu, sun suna da amfani a jam'iyyar APC. To idan ɗaya bai zo ba, ai ɗaya zai zo, ko ɗaya ba zai zo ba? In kuma duk sun tafi gaba ɗaya, za su tafi gaba ɗaya. Ai ina tabbatar maka wannan al'amarin ba gajere ba ne, dogo ne, kuma kowa ya ƙi ba zai ki gani ba. Na daɗe ina faɗar wannan, ba zan daina faɗa ba.
Kai kana gani idan ya bijirewa Madugun ba zai samu matsala ba?
Ba bijirewa ba ce, demokuraɗiyya ake yi. Abba mutum ne, Abba zuciyarsa daban, Abba jininsa daban, Abba halittarsa daban, Abba ƙodarsa daban, Abba hantarsa daban, Abba wutarsa daban, Abba aljannarsa daban, Abba kabarinsa daban. Ko muna so ko ba ma so, dole sai ta tabbata wannan da muke gaya maka, Kabiru. Kowa kiji ba zai ki gani ba. Amma ni abin da na faɗa, shugabannin mu su haɗa kai. Idan wannan yaron ya bijirewa wancan babban, wancan babban ya bijirewa wancan babban, wallahi al'azimu duk ya jawo wannan ne saboda rashin haɗin kan gari. Idan kai ya rabu, wannan yana jan nasa, wannan yana jan nasa. In ka ja wani bai zo ba, wata ran ka ja zuwa zai yi. Duk ran da kake
Amma kai baka mamakin fitar kalaman daga suka Usmalan ba?
Kamar ya zan yi mamaki? Daman ai ba na can ba ne, domin aqidar su ta bambanta da can. Kuma na sha faɗa mutane, idan Kwankwaso yana neman abu, ya fi hankali, ya fi haƙuri, ya fi kirki, ya fi dagiya, ya fi juriya, ya fi tsayawa akan abin. Amma in ya samu kuma sai ya zama wani iri, sai ya rufe idonsa, sai ya kau da kansa, sai ya ɓata fuskarsa, sai ya turɓine, sai ya kumbura fuskarsa, sai ya kuma kau da kansa, sai ya watsi da kowa. Wannan ta sa su ma suka yi watsi da shi. Me laifin su? Ka zo ka raba local gama 44, ba wannan ka bai kansula, ba wannan ka bai ciyaman, ba wannan ka bai supervisor, ba wannan ka bai advisor. Garin ku ne kai kadai, kai ne mai garin naka ne. Me yasa ba za ka kauda kai ka kauda ido ba? Ai babba an ce wai yaro in bai ji kunyar hawa jaki ba, babba in bai ji, tsoho in bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyar ran kwalaye da kasa ba ko? Ai Abba yana son yi tasa rayuwar shi ma, dole yana son yi tasa rayuwar shi ma. Wannan abin ba zai tafi a haka ba, ba zai yi a haka ba. Gashi dan mutane suna ta haurowa, suna shigo da abubuwa sabo. Ce a waye gari yau hular tanka ce take soyo a Kano, amma hular Kwankwaso ta ki soyo. Ga nan ana ta sai jira huluna. Yau wannan hular mai ratsi ratsi na garara ma a dora, mutane suna ta saya suna dora. Ni ma zan saya a bata kwanan nan, dora a bata. A tsaya da kafa kai ta ce addini ne ma yanzu. Ai ya koma ma to fidi. Ya da kafar ka nan ita za a yi a Kano, kuma ita za a ci gaba da yi a jihar Kano. Amma ba mu ce a raina Kwankwaso ba, ba mu yadda a raina Kwankwaso ba, ba mu yadda a ci mutuncin Kwankwaso ba. Amma tsaya da kafar ka dole sai Abba ya yi ta zai zauna lafiya. Ai yan uwa ma suna addu'a, kowa yana addu'a akan Allah ya taimaki Abba ya tsaya da kafarsa. Mu ma muna goyon baya, ba dan jam'iyyar mu ba ne, amma a tsaya wa Kano aiki, a tsaya abin da ya kamata, a gyara mutane kadarorin da aka lalata, a zo a zauna lafiya, a haɗa kan jama'a, ai wa Kano aiki. Muna godiya, ba za mu manta abubuwan da ake na alkhairi ba, ga sanan suna ta faruwa. Amma ina tabbatar maka kowa da garinsu, ko kuma a bashi da garinsu, kowa a bashi a garinsu ya abin da ya kamata ya garinsu. Wannan shi ne tsaya da kafar naka, ai ba wani abu ba.
Amma fa idan aka kalli cewa Madugu ya bata da mutane da yawa kafin ya zo wannan mataki, yanzu a ce tsaya da kafarsa, baka tsammanin za ku kai shi ku baro shi?
To ai shi Madugu na gaya maka kirkinsa in yana nema ne. Idan yana nema kowa zai bi shi, domin zai kira kowa, zai daga wayar kowa, zai magana da kowa, zai saurari kowa, zai ɗau shawarar kowa. Amma in ya samu kuma zai kori kowa, zai daina daga wayar kowa, zai ware kowa. Shi kan ka samu, kan ya samu zai ce kowa ya kai ka zo. Amma in ya samu sai ya ce wani ba nawa ba ne, wance ba tawa bace, wani ba nawa ba ne, wance ba ta haka yake. To wannan mugun halin shi yasa yake rasa kowa lokacin da ya samu dama, kuma wancan kyakkyawan halin shi yasa yake samun kowa lokacin da yake nema. Ya ɗau hali ɗaya ya riƙe, wancan halin na nema ya fi kyau, wannan halin na in ya samu.
Da karfa karfa da kabilanci da tursasawa shine halinsa yake da matsalarsa, akan haka masoyansa suke barinsa. To in ya daina za su zauna da shi. Ai dole Abba ya bar Kwankwaso, ko yana so ko baya so, dole sai ya haƙura ya tsaya da kafar tasa, dole sai ya yi wannan. In bai yau ba, gobe zai yi kuma.